Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Makanta zuci kashi na 8. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, duke ce kika ga haka? Dakta ya faɗi cikin tashin hankali da ƙoƙarin mai da hawayensa. Papa, dan Allah kada ku ce za ku raba ni da mijina. Wallahi shine mahaɗin rayuwata. Ka ji ƙaina. Ta ce ganin yadda iyayena take sharɓar hawaye saboda abin da ita bata ɗauka komai ba. Ta san mijinta na son ta. Kuma idan ya ji dalilin da ya sa ta ciwo kenan, tabbas ba zai sake kwatanta ba. To ba za ki koma gidan nan ba, in ma mutuwa za ki gara ki mutu da wuri. Hada Ummi ta faɗa. Batula ta sake maimaita kalaman mahaifiyarta ta a ranta. Nan ta saki kuka mai tsima jiki tana faɗin, to ‘'ya'yana fa. Shiru iyayen nata suka mata. Dan dukansu sun sa Batula ta gama zama da mushriki. Dan idan ba shirka mutum ke yi ba, ta ya zai ce saɓan Allah shine hanyar samun nasararsa a duniya? Kuma ga zahiri, fara aikinsa a matakin wanda akalla sai ya kai shekaru 10 a aikin ake bashi. Kiran magariba ne ta da su daga zaman, ba tare da sun sake ce mata komai ba. Hannun Shamsiya ‘yar wansa budurwa ya bar yaran, da yake ita ɗin mai son yara ce, nan ta riƙe su gam tana kula da su. Yana ranar ne kawai Zainab ta yi kuka, ita ko amma shiru take zama, don ita ba mai rigima ba ce. Wani Ubaidillah, haka zaka zauna? Ka taɓa ganin inda mace ba ta da lafiya aka kira iyayenta ba tare da an je asibiti ba? Ban sani ba ko ku haka bokon naku ya nuna muku. Amma kam a gidan fillo, wannan abin da ka aikata ba ƙaramin tozarci ba ne ga iyalan Shak Hamze. Inna wura mahaifiyar Shamsiya ta faɗi, da ita har ga Allah ba ta cikin masu adawa da zamansa da Batula ko arzikin da yake samu. Yau fa kwana 4, iyayenta ko so ɗaya ba su kira ni ba, kuma ba na gida aka ɗauke ta, ni ba zan je ba, na san dai ba za su taɓa iya raba mu ba. To sai ka zauna, garin kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. Tashi ya tafi abinsa ba tare da ya ɗauki zancen matar nasa da muhimmanci ba. Shi dai akwai abu ɗaya da ya yarda da shi, shi ne matarsa na son sa, san da babu wanda zai iya raba su da sauƙi. Tun daga ranar kullum zai zo ya ɗauki yaransa ya kai su wajen shaƙatawa, sannan ya maida su hannunsu cike da tsaraba. Hakan bai hana musu tambayar mahaifiyarsu ba, amma kuma kewarsa a kanta ya zama ragagge. Kuma duk kwanakin nan bai ji daga Izuddin ba, amma alkhairi ba su daina shigo masa ba. Dan ya wadata ainan, har ya siya sabuwar mota don amfanin Batula. Tun bayan da iyayenta suka faɗa mata matsayarsu dangane da aurenta, take cikin tashin hankali. Tana son mijinta, sannan ga 'ya'yanta da take ganin ba za ta iya rayuwa ba su ba. Washe gari tare da mahaifinta suka isa asibiti, na aka shiga yin abin da ya kamata, da a samu a ciro mata dunkulallen tsiron da ya fito mata a dalilin cunkushewar jinin hailanta da maniyi. Bai zama lalle ki tashi daga aikin nan da za a yi ba. Sai ki shirya amsar da zaki ba mahaliccinki idan ya tambaye ki dalilin kashe kanki. Dr. Aliyu ya faɗi a daidai lokacin da za a shiga da ita ɗakin tiyata. Ɗago kai ta yi a firgice. San ba ta yi tsammanin hakan daga mahaifinta mai santa ba. Ta sani bakinsa yakan zo ɗaya da Adda Ummi a lokuta da dama. Amma ganin bai ce komai ba a kwanaki 3 da ta faɗa masa sirrin ciwonta, ya sa ta tunanin samun sauƙi daga gare shi. Papa! Ta ce tana mai jan sunan nasa cikin tsananin firgici. Ƙwarai Batula, da ajali da silarsa. Sababin silar daidai yake da sila ajalin. Kin ɗauki saɓon Allah akan saɓa ma halittarsa. Kenan kina da gamsasshiyar amsar da zaki bashi idan ya tambaye ki. Yana kaiwa na ya juya ya bata da zubar ƙwalla. Kwana 3 tai tana jinya kafin ta samu ƙarfin jikinta. A kwanakin nan likitoci na ƙoƙarin tantance takamaiman sunan da za su kira tsiron da shi, dan ba abu ne da ake samu kasafai ba, da har za a yi research a kai. Sai da ta yi sati ɗaya aka tabbatar da lafiyarta, sannan aka fara haramar sallamarta. Cikin ikon Allah aka yi aikin cikin nasara. Wannan ya sa mata wani ni'ima da sanyi a rai. Dan duk abin da ake, ta ɗauka da gaske ba za ta yi rai ba. Kin ga abin da ke kwance a cikinki. Shi ba appendix ba, shi ba cast ba, shi kuma ba fibroid ba. Ki gode wa Allah an yi aikin nan da wuri, amma da tsab zai rikide ya zama kansa. Likitan ke mata bayani bayan ya rubuta mata sallama. Dr. Aliyu da Adda Umi na daga zaune ba tare da sun nuna suna da masaniya ba. Haka likita ya ta koro mata bayani, yana mata nasiha akan kar ta yadda ta yi wasa da magungunanta. Daga bisani ya rubuta mata sallama tare da rubuta mata ranar da za ta sake dawowa da hoto. Sun isa gida cikin godewa Allah akan nasarar da aka samu. Nan suka iske mota sabuwa dal, ƙera Honda End of Discussion a gaban gidan.
Da tunanin bakin Jibrila ne ko matarsa suka shiga, amma daga shigarsa cikin gidan tunaninsa ya sha bamban, saboda iske Amma da Zainab a cikin gidan suna wasa da remote a falo. ‘'Yan ƙauye daga ina? Ada Ummi ta ce tana ɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Dadi ya kawo mu, yana tare da Baffa Jibrila. Amma ta faɗi cikin maganata da bai gama fita ba. To masha Allah, ku gaida mamanku, yanzu muka dawo daga asibiti da ita. Dakta ya faɗi ganin yaran ba su ko ta kan mahaifiyarsu ba. Kwata-kwata yaushe ne suka rabu da ita har suka yi biris da ita haka? Dadi ya ce kar mu mata magana, wai ba ta son mu. Zainab ta faɗi cikin gwalantinta. Yarinyar da take da shekara 2 da 'yan watanni. Au, ta nan ya bullo? Da Ummi ta ce tana mai wucewa ta gefensu zuwa ɗakinta. Ina son ku wallahi, ban da lafiya ne. Kun gani? Kun ga. Ta ce tana mai nuna musu magungunan da ke hannunta. Zuwa suka yi gare ta, bata ɓata lokaci ba ta rungume su, a haka Ubaidillah ya shigo ya gansu. Bai ce musu komai ba, ya tsuguna gaida dakta da ke zaune a kujera ɗaya a falon. A matacce suka gaisa, na Adda Ummi ta fito ita ma suka gaisa fuska a sake. Papa, an man laifi, Ubaidillah ya ce yana sun kuyar da kai. Har Adda Ummi ta tashi sai dakta ya kalle ta. Hakan ya sa ta zauna da bas a kujera don jin laifin da aka masa. Subhanallahi, ka yi haƙuri your worship, ban san laifin da aka maka ba, amma koma dai menene, in mu ne muka aikata maka to ka san cikin rashin sani ne. Dakta ya ce a sukwane. Kwanaki na fita da yara don na siyo musu chocolate, muna dawa mai gadi ya ce mu wata mata ta zo ta ɗauki mai ɗaki na, wai sun tafi asibiti. Na zuba ido na ga dawo wasu shiru. Asubahin fara na kira Adda Ummi don na kawo mata ƙara, sai bata ɗauka ba. Ganin shirin yayi yawa ya sa na taho don na sanar da ku halin da ake ciki. Kwatsam sai kuma ga ta na ganta. Ba su kaɗai ba, hatta Batula sai da ta suma da mamaki. Kallon shi take baki a wangale. Lallai ta yarda mijinta lauya ne. Ta ƙara yarda da zancen da ake cewa lauyoyi ne kawai za su gasgata baki a sunan fari, kuma dole a yarda. Ka yi haƙuri your worship. Ta fita bata nemi izinin ka ba. Halin da take ciki ne yasa suka ruɗe ba tare da sun neme ka ba. Kaga yanzu aka sallamo mu, kuma ina da niyyar zuwa Jalingo in same ka dama. Dakta ya ce cikin lallashi, wanda haka yake kula da Adda Ummi, amma ya riga ya hana ta magana. Bari mu shiga daga ciki, na san kana son ka tattauna da iyalinka. Ya ce, ganin Ubaidillah bai ce komai ba. Yana miƙe Adda Ummi ta bayansa suka shiga ciki. Hamma, wai me kake nufi ne? Sai wani lallaɓa shi kake yi. Ba fa za ta koma ba. Adda Ummi ta tari mijin nata suna shiga ɗakinsa. Ai ita ya kamata ta fara faɗin ba za ta koma ba, daga nan sai mu goya mata baya. Yanzu da abin da za mu yi laifinmu zai gani. Don mu ne muka ɗauko ta, duk da shi ya kira mu. Dakta ya ce yana mai wasa da hannunta. Ya riga ya san lagonta, matuƙar zai mata bayanin abu yana mai wasa da hannunta. Duk rashin santa da abin nan, to ba ta iya gardama da shi. Shi kenan, amma dai ka san ba za ta koma ba ko? Ta ce tana kallon ƙwayar idonsa. Ai gara na binne ta ba aure, da ta nemi wutar Allah da riga aure. Dakta ya ce kai tsaye, hakan ya sa mata nutsuwa, don ta tabbatar tun da ya faɗi hakan, to tabbas hakan ne. Ubaidillah bai jira iyayenta sun ida saɓacewa ba, ya shiga mintsininta ta ko'ina. Tana son ta yi ihun neman ɗauki, amma kuma tana tsoron ƙara wa iyayen nata hujjar raba ta da mijinta. Hawaye ta shiga fitarwa saboda azabar da take ji. Ke har kin isa? Me kike nufi ne? Haila wata nan ban da rabo a ciki? Ya ce yana mai ƙara mintsininta. Shiru tai tana girgiza kanta. Baki wanka ba ne? Ya ce yana washe baki kamar mayunwacin da ya hango sauke tukunyar abinci. Bai ma zo ba, saboda aikin da aka yi min, ta ce cikin kuka. Na ya shiga lallashinta yana faɗa mata kewarta da yi. Ita dai shiru tai ta langabe a jikinsa, idanunta ba su daina zubar da ƙwalla ba. Jiya na siyo miki EOD, ita na tuƙo na zo wajenki. Ki tashi ki ɗauko jakarki mu tafi. Kin ga dai duk abin da ke faruwa, don mu sami ingantacciya kuma yalwatacciyar rayuwa ne. Ina son yara na su yi makaranta mafi tsada da za a sa duk wani tsaran su. Ina son na dilmiya cikin harka da masu madafan iko. In nuna duniya ni ne mai sa'a, mamallakin Fadimatul Batula. Ki yi haƙuri, ba wai na ki sama miki magani ba ne. Na fi son Papa ya sauke haƙƙinsa na uba. Ya ce yana ƙara janyo ta jikinsa yana shafa mata baya. Amma Ubaidillah, ka cika tantiri mara kunya. Shi dakta ne zai sai da akuya da yana siya mata dusa? Ka rubuta mata takardar ta yanzu ka bani, don ba za ta koma ba. Nan suka ji murya Adda Ummi daga sama. Takarda! Suka tashi a tsorace. Adda Ummi, ki yi min rai.
Don Allah ki bani da mijina, ina son sa a duk yadda yake. Batula ta ce cike da firgici. Ita ta ina za ta fara? Ina za ta samu miji mai son ta sama da Ubaidillah? Wallahi ka rubuta mata saki tun muna shaida juna. Banza a zalimi wanda bai san inda kansa yake masa ciwo ba. Kuma yarinya ta kawai aka ɗaura maka, saboda haka kwashi ‘'ya'yanka ka fice ka bar min gida. Ta ce tana mai nuna masa hanyar ƙofa. Adda Ummi, ba zan taɓa sakin Batula ba, zan kuma fice da ‘'ya'yana. Duk ranar da kika gama fushinki ki kira ni in zo in ɗauke ta. Ya ce yana mai ɗaukar yaransa ya fice daga fala. Na ya bar Adda Ummi baki buɗe cike da mamaki. Takaici ya sa ta rufe Batula da duka, don ta fito ta ji kalamansa. Nan takaici dai ya rufe ta. Ta ƙara tabbatar da cewa Ubaidillah idansa ya rufe da son duniya. Duk wata hanya da suka bi don ganin Ubaidillah ya bada takardar saki cikin sauƙi ya ci tura. Sun bi ta hannun yayyinsa, amma amsa ɗaya du suke ji, shine ba zan saki Batula ba, idan sun gaji su dawo min da ita. Hakan yake tunzura Adda Ummi, musamman ganin da ta yi ‘'yar tata na son komawa. Amma kuma Ƙur'ani ya umarce mu da mu kare kawunanmu da ahalinmu daga wuta. Dakta, ni ka bari da wannan jihadi. Kasa ana min kallon ‘yar ta'addar soyayya. Batula ta daina min magana. Gaisuwa ce kawai take haɗa da ita. Kar gaba kaɗan ta fara faɗa da ni, ta ce cikin damuwa. Bai ce mata komai ba, ya ɗaga waya ya kira Batula. Cikin minti 3 ta iso gare shi. Kallo ɗaya mata ya ga matsanancin raman da ke damunta. Ƙashinta ya fito sosai, fuskarta ta je me, duk ta yi wani muni. Gaishe su tai, ta samu waje ta zauna a ƙasa. Fadima, ya kira ta bayan ta zauna. Na'am Papa, ta faɗa cikin muryar kuka. Ni ba na tare da ra'ayin Ummi, amma duk abin da kike so shi zan zaɓa. Ya ce yana shafa kanta. Take farin ciki ya lulluɓe ta, ta wangale baki tana gode wa Allah a zuciyarta, cikin tunanin addu'a ta ce Allah ya amsa. Na gode ƙwarai Papa, Allah ya ƙara girma, ta faɗi cikin farin ciki. Amin, amma bisa sharaɗi. Idan Ubaidillah ya nemi ba da ke ga dodon tsafin su, ki sani ba ki da maɓoya a gidan nan. Sannan idan ya ba da ɗaya ko duka yaranki, ki sani ba ki da abokin kuka a gidan nan. Sannan idan ciwo kwatankwacin wannan ya same ki, mutuwa zaki, ni kuma da ni da zuri'ata ba za mu je gaisuwa ba, balle jana'iza. In ki amince ki kira mijin ke zo ya ɗauke ki. Idan kina buƙatar shawara kuma daga yanzu zuwa asibahin gobe, duk shawarar da zaki yi kin yi. Idan kuma biki amince ba, to insha Allahu nan da kwanaki 3 zan cire ki daga ƙangi. Ya ce yana kallanta. Shiru tai, da ina za ta fara? Amma kuma zancen Papa akwai ƙamshin gaskiya, tunda tsab lokacin da take cikin jini, ita da banza duk ɗaya ne. Papa, lahira ta tafi ƙarfin na sayar da ita a banza. Ai ban san yana da dodon tsafi ba. Allah na tuba, kar ya kashe mu, ta ce a ɗan tsorace. Kada ki damu, ni dai na ji amsa bayyananniya daga gare ki, ya ce cikin murmushi. Na amince Papa, Allah ya sa rabuwar mu ita tafi alkhairi. Ta samu kanta da faɗin haka. Bata ƙarasa rufe baki ba, kuka ya taso mata tun daga tafin ƙafa. Babu wanda ya yunƙurin binta, balle ya bata haƙuri. Dakta kuma bai tashi ba sai da ya kira Ubaidillah akan yana son ganinsa. Washe gari ƙarfe 10 na safe ta samu Ubaidillah a gidan Dr. Aliyu. Bayan sun gaisa ya masa nasiha sosai akan abin da suka aikata, kana ya roƙe shi arzikin akan ya sakar masa yarsa. Amma ina, ƙememe ya rantse akan sai dai ta mutu da aurensa a kanta, amma ba zai sake ta ba, sannan ba zai taɓa mata kishiya ba, balle su ce zai samu watanta. Adda Ummi ta kuma tunzura, ta ce to wallahi ko ka sake ta ko in shigar da ƙara ko ta akan cin zarafin da kake mata, sannan in faɗa masa tsafin da kake yi da ita yayin da take haila, wanda hakan ya kusa zama sila ajalinta. Ta ce tana mai ajiye masa shaidun da take da shi, kama daga na ciwo har aiki da magunguna. Kallonta yake a tsorace, dan ya san yana da abokan hamayya bila adadin. A'a, ba za, ya kasa ƙarasawa, sai kawai janyo wata takarda, ya rubuta ni Ubaidillah Hamze, na saki matata Fadima Aliyu saki ɗaya, kamar yadda iyayenta suka buƙata. Nan ya ajiye ya fita yana mai kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Sabon son ta ya mamaye shi, da na sani fale cika zuciyarsa. Haka ya lallaɓa motar Hajiya Lungu, yana isa zazzaɓi ya rufe shi. Wasa-wasa ciwon ya hana masa sukuni, ya rasa inda zai sa kansa. Ya yi tunanin damuwa ce da farko, kafin ya ankara ya rafke. Tashin hankalin da ‘yan uwansa ba su damu da su mallaki waya ba, duk waɗanda ya san zai kira su kawo masa ɗauki, ba su mallaki wayar hannu ba. A daddafe ya sallar isha bayan yini da ya da ciwo a jiki. Abincin da ya siyo ya sanya a gaba, shi ma da kyar ya iya yin wasu ‘yan lomomi.
Ya ajiye a gefe ya nemo maganin da ke saurin ɗauke masa ciwon. Bacci ya yi bayan ya sha maganin. Cikin baccin ya ji fito alamun zuwan Izuddin. Takaici ya cika shi tare da wani irin tsanarsa da yake ji. Dan a ransa ya ayyana su ne suka kashe masa aure. Assalamu alaika ya Ubaidillah, ya ji a cikin murya mai amo irin ta Batula. Cikin azama ya miƙe, baya ko jin ciwon kan. Batula ya gani, amma ta ƙara tsufa kamar 'yar shekara 90 zuwa 100. Sai ya yi wajenta cikin azama da niyyar ya rungume ta, take ta ɓace ɓat a wajen. Ya zama 'yan bori yana mai takaicin kansa da ƙara tsanar Izuddin. Na san kana nan a kusa ba wai nisa kai ba. Kaga abin da na girba daga shukar da kai min ko? Na rabu da matata, ya faɗi cikin fushi duk da cewa a hankali yake magana. Ba ka rabu da ita ba, za ta da ƙafafunta. Haka ce duk da baya ganin mai magana. Ba na son yaudara, Ubaidillah ya faɗi. Dan gaba ɗaya a kufula yake da su. Dan da za a ba shi damar yi wani abu guda ɗaya a duniya, ba zai wuce kwakwaɗe Izuddin ba. Na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa, ba zan sa ido ba, ya zama wajibi in maka biyayya, haka wajibi na tsaya tsayin daka don burin ka kai ga cika. Murya ta sake faɗi. Ba laifinta ba ne, kada ka cutar da ita, ya ce yana mai komawa baccin. Na wani irin sanyi ya lulluɓe shi tare da fara bacci mai nauyi. Tun bayan da takardar sakinta ta iske ta dinga ihu tana kuka, babu wanda ya kula ta. Hidimominsa suka ci gaba da aiwatarwa ba tare da la'akari da halin da take ciki ba. Haka ta yi ni ba tare da ta sa ko ruwa a bakinta ba. Ta zauna shiru tana tunanin halin da rayuwarta za ta shiga a dalilin ‘ya'yanta da mijinta da suka kasance mata jigo a duk wani abu da ta sa a gaba. Sallah kawai take tayar da ita, kuma tana idarwa za ta ɗora daga inda ta tsaya. Sam ta kasa ya dawo da gaske ne mahaifiyarta ta raba ta da farin cikinta. Kwata-kwata ta ƙi yarda da akwai rabuwa a tsakaninta da Ubaidillah. Ta gwammace a ce ya zauna yana yankan naman jikinta, akan a ce wai an raba su. A haka bacci ya sace ta. Cikin baccin ta dinga jin muryar Ubaidillah na kiranta cikin kuka. Farka ta yi a firgice, nan ta gan shi a cikin talabijin ɗin da ke manne a jikin ɗakin, yana buga kansa da bango. Hankalinta ya tashi. Ihu take iya ƙarfinta wanda hakan ya tasar da dakta da Adda Ummi. Me ke damunki? Suka ce da ita a tare. Nuna musu talabijin take tana faɗin your worship zai kashe kansa. Don Allah kada ku raba mu. Kallon inda take nunin suka yi, nan suka ga wayan TV a kashe. Hakan yasa suka nufi ƙofa za su fice, da a tunaninsu shirmanta ne. Suna ƙofar aka sake hasko mata kansa ya fashe yana ta zubar jini. Da ta saki wata irin ƙara nan wajen ta faɗa a sume. Dakta ya isa gare ta a firgice yana faɗin Hadiza, anya ba za mu mai da yarinya nan ga mijinta ba kuwa? Kada mu rasa ta fa. Ya ce yana mai sa bakinsa akan nata don ya hura mata iska. Maimakon ta farfaɗo kamar yadda yake sa rai, sai ƙara sandarewa ta yi. Kin ga Ummi, kar mu rasa ta, ya sake faɗi a firgice. Ficewa ta ta ba su waje, don ta san irin san da yake ma Batula. Babu abin da ba zai iya aikata ba don farin cikinta. Ɗakinta ta shiga, nan ta tana da kwanciyar da Ubaida ke yi yayin da Batula ke cikin haila. Girgiza kai ta ce babu tsarkakakke, mara shirka da zai aikata wannan ɗanyen aikin. Kenan dodonsa na da hannu akan Batula. Ta faɗi a bayyane. Tashi ta yi ta ɗauko rediyonta mai kaset ta koma ɗakin da Batula take. Kunnawa ta yi, bayan ta sa kaset ɗin Khalil Kursi na Suratul Baƙara. Ana maganar lafiya kina wani kunna ƙira'a? Ce miki aka aljanu ne da ita? Dakta ya ce a fusace. Allah ya huci zuciyarka Haidar nawa. Babu wani aljani, iyaka dai da sa hannun shaidanu a wannan abin. Ita Batula ɗin ma sai ka ce ba mai tauhidi ba. Kai dai taso mu kwanta, rediyon zai zame mata abokin hira. Bai tashi ba, kallanta yake yana tunanin anya tana da imani? Ya san da a ce ba shi ne mahaifin Batula ba, tabbas zai rantse akan ba ita ta haifi Batula ba. Ganin bai da niyyar tashi ya sanya ta wucewa abinta. Sara ita ce matar Izuddin da suka yi aure fiye da shekaru 300 da suka wuce. Sun yi soyayya sosai tun kafin auren nasu, har aka yi auren ba tare da an taɓa jinsu ba. Sun sha yin gamayya wajen aikata wani abu na sihiri. A duk abin da ya shafi mata, Izuddin bai da haufi yake tura Sara, haka ita ma duk wani abu da za ta aiwatar dole sai da masaniyar Izuddin. Hakan ya faru a daren. Tare suka bar ƙasar Mauritius, inda shi ya nufi Jalingo wajen Ubaidillah, ita kuma ta nufi Jimeta wajen Batula. Bai faɗa mata abin da za ta yi ba, kawai ya bata takaitaccen bayani akan abin da ke faruwa ne. Ta isa gare ta bayan ta fara bacci, bata ɓata lokaci ba, ta shiga cikin mafarkinta. Ta daɗaɗa mata shi, ta hanyar hasko mata rayuwa mai daɗi ta da Ubaidillah da yaransu.
Tana cikin mafarkin ne ta fara kiranta da muryar Ubaidillah. Farkawarta ta fara hasko mata firgitaccen yanayin masoyinta. Ko da Adda Ummi ta shiga ɗakin da rediyo, Sara ta so kaya da ita rediyon ta fashe, sai ta gagara yin haka. Iyaka dai tuntuɓe Adda Ummun tai tana mai ambatan hasbiyallah. Hakan ya zama mata kariya daga sharrin Sara. Ko da rediyon ta fara aiki, cikin azama Sara ta fice daga ɗakin. Bata tsaya ko ina ba sai kan gadon Adda Ummi, da niyyar tana hawa ta shige jikinta. Amma Adda Ummi na shiga ɗakin. Tsintsiyar da ke gefen gado ta ɗauka ta bismillah ta kakkaɓe gadon da shi tas. Hakan da ta yi kuma ya sa Sara kasa zama a kan gadon. A fusace ta fice daga ɗakin da niyyar ta yi sabon shiri wajen kayar da Adda Ummi. Au Allah! Su ma aljanun nan hadda wani haɗin gwiwa da taron gangamin iyali a taho cutar mutum? To ba shakka. To madalla. Ita dai Adda Ummi ta riga ku ta ce Allah, ki ƙara shirin ki tsaf nan gani nan bari. O, abokan hira, ku ji wani ikon Allah fa. Haka lamarin fa yake, aljanun nan da ƙarfin hali kana iyaka addu'a suna iyaka yin su suma. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya mana tsari da sharrinsu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku manta, har yanzu muna labarin Ubaidillah ne, ba mu zo kan labarin ‘yarsa ba da yadda aka yi fara lalata da ita. Don ga dukkan alamu, shi dai su Izzuddin sun ci galaba a kan shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.